Amincin Allah ya tabbata gare ku. Abubuwa ƙwara takwas da dole sai mun aikata su ko kiyaye su a karon farko, wanda kammala su ne yake alamta cewa tabbas mun shirya tsare Pi coins ɗinmu daga salwantarsu. Abu na ɗaya shi ne cike ko na ce aiwatar da abubuwan da ya kamata a ce mun aiwatar a security circle ɗinmu. Ba wai kawai cike security circle ba hakan yake nufin mun kammala abin da ya kamata a ce mun kammala ba ɗin. A'a, akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ko kuma ya zama dole a ce mun lura da su yayin cike security circle ɗin. Na ɗaya, mafi yawancin mutanen da za mu sanya a security circle ɗinmu su ne adadi ƙwara biyar. Idan suka wuce biyar ɗin, to da su da rashin su duk ɗaya ne. Na biyu, idan muka tashi sanya wani ko wata a security circle ɗinmu, to mu sani cewa ba kowa ne za mu ɗauko shi mu sanya shi ba a cikin security circle ɗinmu, sai ya zamana cewa so samu wanda za ka sanya a cikin security circle ɗin yana da sani akan abin da ya shafi al'amura na Pi Network, sannan ya zamana tsakanin kai da shi akwai sanayya ko aminci a tsakaninku. Kar mu je mu sanya mutumin da sam ba mu san shi ba. Sannan yana da kyau wanda za ka sanya a security circle ɗin naka ya zamana ya yi verify na lambar waya. Amma idan hakan ya gagara, to za a iya haƙura da wannan, sai a sanya shi ko da bai yi verify ɗin ba na lambar wayar. Amma so samu gaskiya a sanya wanda ya verify ɗin ya fi. Abu na uku, ba a son yawan caccanza mutane a security circle ɗin. Yau ka sa wane, gobe ka cire shi, gobe ka canza wannan, haka haka. Hakan zai yi affecting, shafar reward ɗin da mutum zai samu dalilin ka sanya shi a security circle ɗin. Abin tambaya a nan shi ne, mene ne manyan jigajigan hikimomin da ke cikin dalilin zuwa da tsarin security circle a Pi Network? Amsa na ɗaya, da security circle ne Pi Network za su iya gano asusu na ƙarya a tafiyar Pi, domin fake account zai zame wa account ɗin matuƙar wahala su samu members ɗin da za su sanya su a cikin da'irar tsaro, wato security circle ɗin. Na biyu, amfanin security circle, ana samun boosting ta ɓangaren base rate, yana ninkawa. Ma'ana dai, idan mutum ya sanya security circle cif cif mutum biyar, to zai samu tagomashin 100% na jimillar mutane biyar ɗin, kowanne 20%, ya zamana gudun mining ɗin shi ya ƙaru da times one, ma'ana abin da yake samu na Pi na ɓangaren base rate ya ninku. Kuma wani abin albishir shi ne, duk abin da muke samu yake taruwa ta ɓangaren security circle na Pi, wanda yake zuwa kai tsaye ta ɓangaren security circle ɗin, to kai tsaye yana taruwa ne a ɓangaren transferable balance ɗinmu, kamar yadda core team suka ambata cewa za a haɗe tare da reward na security circle idan mutum ya tashi yin migration zuwa mainnet. Sai amfanin security circle na uku shine, ba fata ake ba, idan aka samu matsala wata rana an yi hacking na account ɗin mutum, ko kuma ya yi ya yi ya kasa komawa cikin app ɗin nashi na mining Pi ta dalilin ya canza waya ne ko makamancin wannan. To a nan waɗannan mutane ƙwara biyar ɗin da kuka sanya a security circle, da su za a yi amfani ko kuma su ne za su taimaka wajen dawo maka da account ɗin naka na Pi. Ko dai su zama tsanin da za a taka a hau, ko kuma su ne za su taka tsanin su hau domin su kuɓuto da account ɗin naka su dama da shi. Sakamakon a halin yanzu core team ba a soma wannan tsarin ba, don haka sai dai mu bar wa Allah sanin yadda al'amarin zai wakana a nan gaba. Mu lura da wani abu a nan, wannan dalili ne ya sanya ake so idan ya zo zaɓar mutanen da zai sanya a security circle ɗin, ya zamana ya zaɓo waɗanda suke da sani, ma'ana suka san abubuwa a tafiyar Pi ɗin, wanda idan aka tashi za su iya miƙo taimakon su ta ɓangaren. Sannan dalilin da ya sanya kenan ake so ku sanya wanda kuka yarda da su, sannan kuma kuka amince da su. Amma sai dai kuma nemo ire-iren waɗannan mutanen a cikin lambobin wayarsu domin su sanya a security circle ɗin, gaskiya an ba su ko kuma an haɗa su da jan aiki. Don haka mutum sai ya kwatanta, ba dole sai ka sa 100% wanda ake da buƙata ba. A taƙaice dai waɗannan su ne manyan amfani da security circle yake da shi a tafiyar Pi. Lallai mu mai da hankali tare da yin abin da ya kamata mu yi ɗin a security circle ɗin. Kar mu manta da Hausa sunan shi da'ira ce ta tsaro, ma'ana da'ira ce ko kuma kewaye wanda Aka haɗu domin wanzar da tsaro a tsakanin juna, wato security circle. A ƙarshe, kafin mu karkare da wannan abu na farko da muka soma lissafowa, ma'ana ko kuma na ce wato security circle, yana da kyau mu ji wasu batu ko kuma issues game da security circle ɗin ƙwara uku kamar haka. Na ɗaya, a kwanakin baya idan ban manta ba, idan mutum ya je zai cike security circle baya yi, wanda matsalar ta samo asali ne daga su core team ɗin karan kansu. Sai dai albishir a yanzu shine, alhamdulillah, a halin yanzu tuni an gyara wannan matsala. Abu na biyu, idan sabon buɗe account ne kai na Pi Network, to ba a ba da damar mutum ya cike security circle ɗin kai tsaye har sai ya yi mining na wasu adadin ƙididdigaggun kwanaki, wanda kwanakin ya soma daga kwana 5 zuwa sama, wanda a gaskiya dai babu takamaiman adadin ko kuma tsayayyun kwanakin da suke fitattu. Abu na uku, idan kuna so ku fahimci ko kuma gano shin mutum yana yin mining Pi ko baya yi, to za ku iya gano hakan idan kuka shiga security circle, ɓangaren numbers ɗin da suke a wayarku, ɓangaren contacts ɗinku, wanda tabbas abin zai ɗaure muku kai matuƙa lokacin da za ku kicibis da lambobin manyan mutane, domin za ku tarar da su ma suna mining ɗin na Pi. Finally, a ƙarshe, ga waɗanda ba su cike security circle ba kuma suna son sanin yadda ake yi, ma'ana yadda ake cike security circle ɗin, to za su iya ziyartar YouTube su yi searching Bin Usman TV Security Circle. Wannan shine abu na farko da za mu aiwatar domin mu tsare Pi coin ɗinmu daga salwanta, ma'ana daga asarar shi. Sai abu na biyu daga jeren giya abubuwa guda takwas da za mu lissafo shine yin verification na lambar waya a Pi Network ɗinmu. Yin verification na phone number al'amari ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin shine babban damar da ke gare mu na iya komawa, ko na ce maido da account ɗinmu na Pi bayan mun canza waya ko kuma an sace wayar ko kuma makamancin haka. Sai dai kash, ya tabbata a yanzu cewa akwai sashen 'yan uwa pioneers da a halin yanzu sun yi duk wani abu da ya kamata a ce sun yi ɗin, amma kuma phone number ɗin nasu ya ƙi yin verify. To a don haka mafita ga ire-iren waɗannan shine cewa su tabbatar sun aiwatar da abu na uku da za mu ambata, wato yin verify na Facebook. Babban ganganci ne ya zamana mutum ya zauna da account ɗin shi na Pi kuma ya zamana cewa bai yi verify na ɗayan abu biyun nan ba, wato ko dai phone number ko kuma Facebook. Sai dai kuma 'yan uwa da dama suna gudun da tsoron yin Facebook verification saboda tsoron abu guda ɗaya. Abun kuwa shine sun sani cewa da zarar mutum ya yi nasarar hacking ɗin account mutum na Facebook, to tamkar ya yi hacking ko kuma ya samu damar shiga asusun ku ne na Pi. Wannan ne ta sanya nake zargin kusan dalilin da ya sanya Pi Network suka datse damar iya login da amfani da Facebook ɗin a yanzu haka. Wataƙila suna ƙoƙarin sake yin kwaskwarima ne a sashin, ya zamana tsaro ya ƙara wanzuwa, ya ƙara kasantuwa mai ƙarfi a ɓangaren. In nutshell, ko ma dai menene, yana da muhimmanci mu iya tsare account ɗin namu na Facebook ɗin daga harin masu nema, ko ba da ban Pi ba, ma'ana ko ba da ban maslahar Pi ba. Bai kamata a ce mutum ya buɗe account na Facebook shekara da shekaru ko kuma wata da watanni, kuma a samu wani mugu a gefe ya ƙwace masa account ɗin na Facebook. To insha Allah za mu zo da bidiyo na musamman akan wannan wanda zai yi guiding ɗin namu game da Facebook ɗin namu. Game da masu matsala da lambar waya a Pi Network kuma, kamar waɗanda lambar wayar tasu suka yi rijista Pi ɗin da ita, sai ya zamana kuma ta ɓata, kuma ba su da damar yi mata swapping. Kasantuwar daman ba su ne suka yi rijista ba a karon farko, sun yi iyayensu, abu ya ci tura. Da sauran makamantan masu issues irin wannan. To abin da zan shaida musu shine, idan ya zamana core team a nan gaba sun ba da damar canza lambar wayar da muke sa ran a bayar ɗin, to shikenan, sai su je su canza lambar wayar. Akwai 'yan uwa da dama da suke tambaya, shin yaushe ne za a fitar da damar canza lambar waya a Pi Network? Gaskiya amsa wannan tambayar shine babu wanda zai ce ga ranar da core team ɗin za su fitar da wannan damar ta gyaran ko kuma canza lambar wayar. A taƙaice dai ma babu tabbas 100% cewa za su fitar da wannan fasalin a nan gaba. Kawai dai idan sun fitar ɗin, kowa zai sani, ma'ana al'amarin zai isa gare shi.
Kamar yadda a wancan shekarar suka fitar da damar canza ko kuma gyara password a Pi Network ɗin. Wannan dai shine a taƙaice game da abu na biyu da na uku daga cikin jeren giyar abubuwa guda takwas da za mu aikata domin tsare Pi ɗinmu daga salwanta. Wanda kamar yadda muka ce, bayanai akan Facebook zai biyo baya dalla-dalla, bidiyo na musamman a kansa. Yanzu sai abu na huɗu, shine yin verify na email address. Verify na email address shi ma yana da fa'ida ƙwarai da gasken gaske, amma bai kai kamar fa'ida na phone number da kuma Facebook verification ba. Wanda babban hikimar yin verification na email shine domin mutum ya samu damar yin recover, ma'ana maido da account ɗin shi na Pi Network lokacin da aka samu matsala, mutum ya gaza maido da account ɗin saboda wasu dalilai. Sai dai abin lura a nan shine tasirin verification na email har yanzu bai soma aiki ba. Ma'ana, idan muka yi duba da a halin yanzu akwai 'yan uwa da sun yi sun yi su koma asalin account ɗinsu na Pi, amma abu ya gagara. To a lokacin da kotun suka sanya tasirin verification na email ya fara aiki, to za a yi amfani da email ɗin da kai verify ɗin da shi tun a baya, sai a yi amfani ta hanyar kamar tura mutum code ta kan Gmail ɗin nasa domin a verification ɗin mutum, a tabbatar kai ne mai mallakin account ɗin. Daga baya kuma sai a dawo maka da account ɗin naka na Pi. Don haka dai verify na email, sai dai kuma wannan damar ce ba a fitar da ita ba a halin yanzu, sai nan gaba. Don haka verify na email dai a taƙaice yana da muhimmanci matuƙa gaya. Sai dai a 'yan watannin nan verification na email ɗin baya yi kwata-kwata. Idan mutum ya je zai yi, baya yi, saboda ba sa turo mail ɗin da zaka je kan Gmail ɗinka ya ƙarasa verification authentication a can. Sai dai a bidiyon da muka nuno yadda ake verify na email, mun yi amfani da Gmail na wannan channel ɗin a matsayin sample ko misali, wato binusmantv@gmail.com. To amma bisa akasi sai aka samu wasu 'yan uwa da suka ga bidiyon suke yin amfani da shi wannan Gmail ɗin namu wanda aka ba da misali da shi wajen verify ɗin account ɗin nasu. Lokuta da dama sai na ga saƙon mail ya shigo Gmail ɗin, ma'ana ana ƙoƙarin attempting ɗin verify na Gmail a Pi Network. To a taƙaice dai, mutum idan ya tashi yin verify na email ɗin shi, zai sanya email ɗinsa ne da yake so zai verify da shi a Pi Network ɗin, ba email ɗin da ya gani a cikin bidiyon ba. Bugu da ƙari kuma, matsalar rashin verify na email ɗin gamammiyar matsala ce wadda ta shafi kowa da kowa. 'Yan uwa da dama suna rubuto tambayar cewa sun yi sun yi verify ɗin na email ɗin, amma abu ya ci tura, ya gagara. To abin da zan ce musu shine su kwantar da hankulansu, su bar magana verify ɗin a yanzu haka, ma'ana su yi watsi da magana verify na email a halin yanzu. Lokacin da kotun ɗin suka gyara matsalar, in ya so sai su zo daga baya ɗin sai je su verify ɗinsu. Sai dai kuma a 'yan kwanakin nan na yi verify ne a karan kaina na Gmail a wata wayar, kuma ya yi successfully. Za ku iya jarabtawar a yanzu, idan ya yi shi kenan, falillahil hamd. Ga wanda suke son su yi verify na lambar waya ko kuma verify na Facebook, ko kuma suna da matsala da verify na lambar wayarsu, sun yi sun yi abin ya gagara, amma kuma ba su ɗauki wasu matakai wanda ake bi ba domin a sami mafita da ire-iren makamantan wannan. To bidiyo mu da dama sun gabata a wannan channel ɗin ta Bin Usman TV. Da haka kai tsaye za ku iya ziyartar ta YouTube ku yi searching Bin Usman TV phone number verification of Bin Usman TV, Facebook verification Bin Usman TV, matsala ta verification na phone number. Bidiyoyi da dama, aƙalla fin guda biyar, sun gabata game da wannan issues ɗin na phone number, Facebook, matsalar verification na phone number da kuma email verification. A taƙaice dai, a bisa kar bidiyon ya tsayi, za mu tsaya ne a lissafin abubuwan a na huɗu, sai a bidiyo na gaba za mu ƙara shi insha Allah. Muna murna da farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.